Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da na ganki sai in ji na nishaɗi, da ba nan ba sauran jin daɗi. Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizun Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Khalifa, Dadi Salis da kuma Baba Yawale sun ɗauko gawar Hajiya Firdausi sun nufo da ita gida, inda babu jimawa suka shigo cikin unguwar tasu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kai tsaye Khalifa gate ɗin gidansu ya yi wa tsinke, sai dai ya samu gidan a datse. Babu ɓata lokaci, cikin kasala da mutuwar jiki ya juya da motar zuwa gidan Malam Zayyanu. Wanda hakan umarnin Baba Yawale ne ya ce wa Khalifa ya je da gawar can gidan. Sosai Malam Zayyanu da Mama Jamila suka girgiza da ganin kalar mutuwar da Hajiya Firdausu ta yi, mai kamanceceniya da ta mahaifiyarta. Allah ya ji rai, abin da suka ce kenan. Sai dai Khalifa yana jingine da kansa a jikin Hajiya Firdausi. Ji yayi kukan ma ko daɗi baya yi masa. Shi yasa banda faman haɗiyar zuciya da yake baya iya yin komai. Ga kansa da yake ji uwa zai bar gangar jikinsa, tsabar ciwo da yake masa. Daga nan su Baba Yawale suka kamo gidan Baba Ismail, wanda a nan suka iske Dadi Muktar shi da su Baba Ismail ɗin. Kai da ganin su ka san maganar jiya ta marigayiya Hajiya Firdausi bata sake su ba. Hatta Hindu da ta zo gidan a safiyar yau a gigice, sakamakon babu ɗahara da ta je ta faɗa mata, sai da ta tausaya wa doctor sosai na ganin da ta yi har ya rame sosai tsakanin jiya da yau, kamar wanda ya rashin lafiya. Ƙara kwanciya ta yi a ƙafar Mama Zainab tana zubar da ƙwallar tausayin Khalifa, musamman ma da ta ji su Baba Yawale na shaida musu mutuwar Hajiya Firdausin. Amma ko gezau daga Dadi Muktar har Baba Ismail babu wanda ya yi, ballantana su yi yunƙurin shirin karɓar ta'aziyyarta. Sai da Baba Yawale ya kwatanta musu da cewa duniya sai ana haƙuri, haka dai ya ci gaba da nusar da su. Amma ina, daga ƙarshe sai da ya nuna musu ɓacin ransa sannan suka yarda suka fara sanarwa jama'a jana'izar. Ƙarfe 1 na rana aka dawo daga kai Hajiya Firdausu makwancinta. Mutane sai faman ƙananan maganganu suke yi, saboda yadda lokacin da za a saka Hajiya Firdausu a cikin kabarinta an sha wahala ba kaɗan ba. Da ƙyar aka daidaita gawar tata ta zauna. Ko zama ta'aziyyar ma sai da Baba Yawale ya sa su Dadi Muktar suka zauna suka amsa gaisuwar. Wanda haka suka share tsawon sati guda sannan aka daina zaman, kowa ya kama gabansa. Wasa-wasa sai da Khalifa da Hindu suka kwashe wajen wata ɗaya a gidan Mama Zainab. Don cewar da Baba Ismail ya yi da Khalifa ɗin ya zauna a nan wajen nasu kafin jikinsa ya ƙara komawa sosai sakamakon rashin lafiya da tashin hankalin da ya dame shi. Don tuni Dadi Muktar da Baba Ismail da Dadi Salis suka jima da komawa bakin aikinsu. To, a daren yau ta kama ranar Juma'a, Hindu na zaune a cikin ɗakinta na da, wato gidansu, tana haɗa 'yan kayanta tana sawa a cikin akwati. Don gobe ne Khalifa ya ce ta shirya za su koma gidansu. Tana tsaka da zuge zip ɗin jakar tata ta ji motsin shigowar Khalifa. Ya tsaya a nan waje yana gaisar da Mama Zainab. Da sauranta ita ma ta miƙe tsaye da ƙoƙarin fita wajen ita ma. To a nan suka ci karo da juna har tana faɗawa cikin jikinsa. Tallafo ta yayi ya dawo da ita cikin ɗakin ya zaunar da ita a gefen gadon. Shi kuma ya kwanta a kan gadon tare da ɗora kansa a saman ƙafafunta da ke zuba a ƙasa. Kallonsa kawai take don har yanzu tana ganin alamun damuwa a tattare da shi. Ga alama har yanzu rashin mahaifiyarsa da ya yi bai bar jikinsa ba. Sosai take ƙara fahimtar hakan, don rashin son maganarsa ya ƙara ninkuwa a kan wadda yake da shi a baya. Ƙara zuba masa fararen idanuwanta ta yi, cikin tsabar tausayinsa ta saka hannunta a fuskarta tana shafa sajensa cikin sigar rarrashi. Sake rufe idanunsa yayi yana sakin ajiyar zuciya, kamun ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Har yanzu abin na ɓata min zuciya, Lollipop. Duk lokacin da na tuna halayen da mahaifiyata ta gabatar da su a cikin rayuwarta." Buɗe idanunsa ya yi sosai ya zube su a na Hindu ya ci gaba da cewa, "Wani irin kallo yanzu mutane za su dinga yi wa family ɗinmu? Za su dinga yi mana kallo ne na cewa mahaifiyata ta aikata munanan abubuwa a cikin rayuwarta." Girgiza kai ya yi sannan ya ce, "Wallahi Lollipop, na tsani shiga cikin jama'a a yanzu. Don ban san wane kallo za su dinga yi min ba."
Ya ƙara yin maganar cikin ƙunar zuciya tare da fito da wani zazzafan hawaye daga idanunsa na nadama ba tare da ya hankara ba. Sosai ta ji idanunta ita ma sun cicciko da ƙwalla tab, amma don ta kwantar masa da hankali, nan ta yi dabarar mai da su ta ci gaba da shashafa sajen nasa cikin dauriya ta ce, "Ka daina saka damuwar hakan a ranka, doctor, kada ka kamu da wani ciwon. Don wallahi ina da tabbacin a mutanen waje babu wanda ya san da sirrin nan naku, ballantana kuma ya bibiye ku. Abin da ya kamata shine mu dinga yin addu'a kawai, Allah ya rahamshe su cikin yafiyarsa da rahamarsa." Duk da zuciyarsa babu daɗi, amma kalaman da ya ji Hindu ta yi masa sai da suka sanyaya masa zuciya, har ya saki wani ɗan murmushi kuwa, wanda rabon da ya yi murmushi haka tun rasuwar mahaifiyar tasa. Don haka cikin sanyayyen murmushin nasa gare ta yake cewa, "Madalla da mata ta gari mai share hawayen mijinta, tare da kore masa duk wata kalar damuwa da ta addabe shi. Allah ya shi miki albarka, matata." Cikin murmushi ta ce, "Amin, mijina." A hankali kuma sai ta sunkuyo da fuskarta a saman tasa, ta sa harshenta tana lashe ƙwallar da ke fita daga idanun nasa. Cikin mutuwar jiki ya lumshe idanunsa yana sakin wani ni'imtaccen murmushi. Muryar Mama Zainab suka jiyo a ƙofar ɗakin Hindu ta ce, "Hindu, ku zo ke da Khalifa, ga Baba Yawale nan ya shigo, ya ce yana son yin magana da mu baki ɗaya. Don hatta su babanku da Yaya Muktar suna can ɗaki, ko kaɗai kawai ake jira, ku yi maza ku fito don Allah." Da sauri Khalifa ya wartsake tare da saurin miƙewa daga jikin Hindu sannan ya ce, "To mama, ga mu nan tafe insha Allah." Mama Zainab na wucewa ita ma Hindu ta taso suka nufi ɗakin Baba Ismail. Ita da Khalifa suna tafa a jere da juna sai haskawa suke, suka shiga cikin falon da sallama. A nan suka samu Dadi Muktar da Baba Ismail gami da Dadi Salis, sai kuma Baba Dahara da ke gefen Mama Zainab. Hindu da Khalifa suna ganin taron sai da gabansu ya faɗi, don ba su san taron na menene ba. Wannan taro da suka gani babu abin da ya faɗo musu sarai sai taron da aka yi lokacin da Khalifa ya dawo da Hindu daga gidan Sa'a. Don haka kuwa jikinsu a sanyaye suka zauna bayan gaishe da iyayen nasu da suka yi. Sai da kowa ya ɗan nutsu sannan suka ga Baba Yawale ya ɗago yana sake kallon kowa, fuskarsa a cike da alhini. Sannan ya ce, "Haƙiƙa na san idan kuka ji abin da zai fito daga bakin nan nawa, za ku yi mamakinsa ƙwarai. To sai dai ba abin mamaki ba ne, rayuwa ce da ta gaji haka. Babu kuma wanda na taɓa gaya wa hakan baya ga amini na baffanku da matarsa Inno, Allah ya ji kansu da rahama." Dukkaninsu suka ce amin. Kallonsa kawai dukkaninsu mutanen wajen ke yi da tunanin, to wannan wane kalar abu ne da za su ji haka daga bakinsa. Murmushi Baba Yawale ya yi sannan ya ci gaba da cewa, "Sama da shekaru 30 kenan rabona da garinmu, mahaifata da kuma iyayena da ‘'yan uwana gami da dangina." Mamaki matuƙa ya ƙara shiga zukatansu, don ko kusa ko alama ba su taɓa tsammanin cewa Baba Yawale na da ahali ba. Tun tashinsu na ƙuruciya kuwa, iyaka matarsa da ta rasu da kuma shi kansa Baba Yawalan kawai suka saba gani ba tare da wani mutum ko ɗaya ya zo gurinsa ba. Abin da Dadi Muktar, Baba Ismail da kuma Dadi Salis suke saƙawa a zukatansu, yayin da su Mama Zainab da Khalifa gami da Hindu, abin ya yi matuƙar ɗaure musu kai, don ko kurkusa ba su yi tsammanin hakan ba kuwa. Ji suka yi Baba Yawalan ya ci gaba da cewa, "Ba wani abu ba ne ya rabo ni da mahaifata da ke ƙauyen Rigar Fulanin Sile ta jihar Adamawa ba, face sharrin matar babana Ardo a lokacin. Abin da ya faru kuwa shine, mu ahali ne mu masu tattare da zaman lafiya da ƙaunar juna. Haka ma a wajen mahaifina Ardo, wato mai garin Rigar, ba ƙaramin so na babana yake yi ba, da yake ni da ƙanina Muntari kawai mahaifiyarmu ta haifa. To a cikin ikon Allah kuma dare ɗaya ciwon ajali ya kama mahaifiyarmu Inna Wuro. Kamun gari ya waye har Ubangiji Allah ya karɓi ranta. Mun sha kuka sosai, don mahaifinmu kuwa kusan zaucewa ya yi sakamakon sun yi zama na haƙiƙa da mahaifiyar tamu. Sai da ƙyar Malam Imbo, wato ƙanin mahaifina, ya dinga ba wa mahaifin nawa rubutu na dangana, sannan mahaifina ya fara haƙura. Tsawon sama da shekara mahaifina ya ƙi yin aure, don a cewarsa ni da ƙanina Muntari mun ishe shi farin cikin rayuwa. Amma ina, sai da jama'a suka takura wa mahaifina da maganar cewa ta yaya yana mazaunin mai gari guda sannan a ce bai da mata. Da ƙyar da zufar goshi suka sa mahaifina ya auri wata bazawara da ke rigar tamu, wai ita Shatu. Daga farko ta fara tattalina ni da ƙanina Muntari kamar gaske, don har mahaifina ya fara murna da farin ciki na yayi sa'a ta matar arziki mai kulawa da 'ya'yansa. Wanda dama hakan na daga cikin abin da ya hana shi son sake yin auren.
Wato gudun kada ya auro wacce za ta tsani 'ya'yan nasa. Ana haka ne har mahaifina ya mana aure ni da ƙanina muka zauna a cikin gidan. Lokacin har ita ma Gwaggo Shatu matar mahaifin nawa kenan ta haifi ɗa namiji, shi ma ya girma. Sannan matar Muntari ta haifi 'ya mace ita ma, wacce aka sanya wa suna Sali. Amma ni da matata har lokacin Allah bai ba mu haihuwa ba. A haka muka kasance muna rayuwa kawai. To shi ƙanina Muntari ba mazauni ba ne, zuwa yake kiwon shanu da cinikayyarsa a koda yaushe. Mahaifina ya tattara 'yan uwansa da na mahaifiyar tawa ya ce musu, ko bayan ransa babu wanda zai hau kujerarsa ta mulki sai ni. Wannan abin ashe ba ƙaramin ƙona Gwaggo Shatu rai yayi ba, don ita ta so a ce ɗanta ne Kabiru shi zai hau mulki. A haka ta ta shige da fice tana samo asirai iri-iri tana sawa a abincin baffanmu. Don ni da kaina na sha kama ta tana sakawa, amma ban taɓa yin magana ba, kuma ita bata san na gani ba. A haka katsam aka wayi gari mahaifina ya kirawo ni a gaban mutanensa ya ce, na bar masa gari ni da matata, kada na kuskura na sake waiwayo shi sai nan da wani dogon ƙarni. A cewarsa haka kawai ya ji ya tsani ganina ba tare da kuma na yi masa komai ba. Duk da haƙuri da mutanen fadarsa ke bashi, amma ya kafe. Ina ji ina gani na tattara kayana da matata na bar garin. Muna kuka ni da ƙanina. To babu inda na sauka sai nan garin Kaduna. Dan ji na yi gara ni ma na yi nisa da gida ko na samu kwanciyar hankali. Cikin ikon Allah har na shigo nan unguwar neman matsakaicin gida wanda zan siya. Don ina da 'yan kuɗaɗe na na shanuna da na siyar da kuma wasu daga cikin kadarorina da na mallaka. A nan ne Allah ya haɗa ni da mahaifinku kai Muktar. Shi ne ya yi min hanyar samun gida a nan layinku har na siya muka zauna a cikinsa. Muna rayuwa ni da matata, sosai muke zumunci ni da baffanku. Don duk unguwar nan da magarin baki ɗaya ba ni da amini kamar sa, wanda na yarda da shi, shi ma kuma ya yarda da ni. Abin da ya sa kenan tun farko na faɗa masa dalilin da ya rabo ni da gidanmu. Kuna ƙanana ba ku mallaki hankalin kanku ba. Haƙiƙa sun tausaya min, wanda tun daga lokacin mahaifinku ya ƙara jawo ni jiki sosai, ya zame mini ɗan uwa shaƙiƙi. Kuma a gefe guda ga addu'o'i da yake ta yi mana akan Allah ya maido da hankalin mahaifina gare ni. Haka al'amura suka yi ta faruwa har dai kawo rasuwar matata da kuma ta iyayenku da ta biyo baya har zuwa yanzu da nake baku wannan labari. Baba Yawale ya ƙarashe maganar tare da goge wasu siraran ƙwalla. Sun ji tausayinsa sosai, babu wanda bai share ƙwalla ba a cikinsu. Duniya kenan, abinda Baba Yawale ya ce kenan yana ƙaƙaro murmushi. Sannan ya ce, gobe insha Allah zan je garinmu wajen ƙanina Muntari da sauran iyayena su ganni ni ma na gansu, ko hankalina ya kwanta. Cikin jimami, Dadi Muktar ya dubi Baba Yawale ya ce, yanzu baba shikenan tafiya za ka yi ka bar mu bacin mun saba da kai, muna ganin ka a mazaunin uwa da uba kuma muna jin daɗi. Ya ƙara she maganar cike da hawaye. Cikin maganar kuka shi ma Baba Ismail yake cewa, don Allah baba mun roƙe ka kada ka ce za ka tafi ka bar mu. Idan ka bar mu, mu ma za mu bi ka ne. Dadi Salis cikin karayar zuciya ya ce, ka dubi koken nan namu baba, ka haƙura ka zauna a cikinmu don girman zumuncin da ke tsakaninka da su baffa. Kada ka ce za ka tafi ka bar mu. Murmushi Baba Yawale ya yi sannan ya ce, ku kwantar da hankalinku, don na ga duk hankulanku sun tashi. To banda abunku, ta yaya zan tafi na yarda amana? Alhali amini na baffanku ya danƙa min amanarku a hannuna, sannan kuma a ce zan watsar na tafi na barku? To ni ba haka nake nufi ba. Nufina shine zan je na ga 'yan uwana da abokan arziki, sannan na dawo, da fatan kun fahimci zancen nawa. Ya ƙara she maganar yana 'yar dariya kalar tasu ta manya. Kowa da ke wajen sai da ya sauke ajiyar zuciyar farin ciki da jin daɗin abin da Baba Yawalan ya faɗa. Cikin murmushin dariya Hindu ta taso daga inda take zaune, ta koma gefen Baba Yawale ta zauna ta ce, na san ai daman mai ran ƙarfe ba zai iya tafiya ya bar mu ba. Kaga su Baba Ɗahara har jiki ya mutu, tsohon masoyi zai gudu. Ɗan dukan wasa Mama Zainab ta kai wa Hindu, aiko ta yi saurin riƙe Baba Yawale suna dariya ita da shi. Mama Zainab ta ce, baki da aiki sai tsokana ko? Cikin kunya Baba Ɗahara ta ce, raba da ita za mu gauraya ne Zainabu. Su masu Dadi Muktar dariya suka yi yayin da Khalifa murmushi kawai yayi yana ci gaba da kallon Hindinsa, wanda sam ita bata ma lura da kallon nasa ba, hankalinta yana ga su Baba Yawale. Dadi Muktar ya ce, mu ma sai mu fara shiri daga yau, don gobe idan Allah ya kai mu sai mu raka baba zuwa garin nasu, kuma mu ma mu gaishe da dangi baki ɗaya. Dadi Salis har haɗa baki suke shi da Baba Ismail wajen cewa hakan ma yayi. Sosai Baba Yawale ya ji daɗin hakan kuwa. Sun jima suna zaune a wajen, sannan daga bisani Baba Yawale ya wuce gida, Khalifa ya bi shi a baya.
Da yake a can yake kwana sai da safe sannan yake dawowa gidan Baba Ismail ɗin. Sosai ya so ya keɓance da Hindun tasa, amma ina babu dama har lokacin tana tare da iyayen nasu. Yana lura lokacin da zai fita sai da suka haɗa ido, har gwalo ta yi masa don ita ma ta ankara da ma'anar kallon da yake zuba mata. Girgiza kai yayi tare da sakin wani ɓoyayyen murmushi alamun za su haɗu ne. Dariya ta yi tare da gyara zama a jikin Baba Ɗahara ta limshe idanunta don ta fara jin barci sama-sama. Bata san me yasa take jin kwatankwacin abubuwan da ta dinga ji ba a jikin nata lokacin da take ɗauke da cikin Baby Nila. Bambancin shine kawai amai da bata yi. Sai dai ƙarin kwaɗayi da ya ƙara tarar mata, gashi nan da nan sai ta ji yunwa. Don komai dare idan ta farka sai ta nemi abinci ta ci, sannan take samun nutsuwa. Don jiya ma da kular abinci ta kwanta a gefenta da nufin idan yunwar dare ta taso ta sai ta ci, ba sai ta fita zuwa kicin ba. Sai da su Dadi Muktar suka jima sannan suka tafi gida shi da Dadi Salis. Don kafin lokacin har Mama Zainab da Hindu sun jima da komawa cikin gida. Ita ma Baba Ɗahara har ta tafi. Washe gari kuwa suka shirya cikin motocinsu, wato Dadi Muktar da Dadi Salis gami da Baba Ismail, sai Baba Yawale. Suna cikin mota ɗaya wacce Dadi Salis ke tuƙawa, sai kuma ɗaya motar da Khalifa ke driving, wanda yake motar mai faɗin baya ce. Shi yasa ta ɗauke su dukansu ba tare da takurar komai ba. Yayin da Hindu ke gefensa, sai kuma a can baya Mama Zainab ce da Baba Ɗahara, sai kuma Maman Amnat da kuma ita Amnat ɗin. Hindu kuwa kaɗan-kaɗan take juyowa ta tsokani Baba Ɗahara da yi mata tsiyar cewa wai za ta je gaishe da dangin miji, yayin da Baby Amnat ke ta ƙyalƙyale musu da dariya. Baba Ɗahara kuwa a haka ta yi ta biye musu suna hira suna raha. Khalifa ko sai ɗan danne ƙafar Hindu yake alamun ta yi shiru, amma cakwaikwaiwar ta ƙi kula shi. A haka har suka iso rigar. Sosai Baba Yawale ya ga rigar tasu ta ƙara canjawa da girma sosai, don hatta yawan bukkokinsu sun ƙara ƙaruwa. Haka suka yi ta wuce shanu da awaki. Baba Yawale yana nuna wa Dadi Muktar hanya har suka iso ƙofar fadar Baba Ardo, wato mahaifin Baba Yawale. Suna fitowa kuwa daga motar suka doshi wajen da jama'ar da ke fadanci a wajen suke zazzaune. Karab idanun Baba Yawale suka haɗa ido da ɗan uwansa, ƙaninsa Muntari a karagar mahaifin nasu. An masa naɗi ga alama shine shugaban yankin a yanzu. Shi ma Muntari ya shaida yayan nasa duk tsawon shekarun da aka ɗauka kuwa ba su mance kamannin juna ba. Allah sarki, nan da nan suka rungume juna suna kukan farin ciki, wanda sauran jama'a suka yi ta mamakin yadda Yawale ya dawo. Don har sun fidda rai da shi tuntuni. Nan da nan wani babban bafadan Muntari ya yi cikin gida da gudu. Babu jimawa sai gashi sun fito riƙe da hannun Ardo wanda ya tsufa sosai tukub har da makanta a idanunsa baya gani sosai. Yana fitowa sai laliban hanya yake yana cewa, ina Yawalan nawa yake, ka zo gare ni Yawale na ji ka a jikina, ko na ji daɗi na yi farin ciki wanda na jima ban ji shi ba. Da sauri Baba Yawale ya riƙe Baffa Ardo yana hawayen farin ciki don ganin cewa baban nasa ya dawo hayyacinsa. Cewa yake, Baffa gani nan. Da sauri Baffa Ardo ya ƙara riƙo shi suna ta kukan murna. Haka jama'ar gari suka yi ta zuwa yi wa Ardo barka da dawowar babban ɗansa. Sai da suka shiga cikin gida aka musu masauki suka huta, aka damo musu fura suka fara sha. Ardo ya ba da umarnin a yanka kaji 20 a soya musu, sannan a soya musu ƙwai shi ma. Kankace me har an gama musu wannan hidima. Duk abin nan da ake kuwa Baffa Ardo na riƙe da hannun Baba Yawale, yayin da Muntari ƙanin Baba Yawale ke gefen baban nasu. Ma'ana sun saka Arɗon a tsakiya, su kuma su Dadi Muktar an shimfiɗa musu babbar tabarma sun zazzauna a kai, suna ta faman shan furarsu. Har wani ƙamshin daɗi furar take fitarwa, ga ƙanƙara da aka saka musu a cikin furar. Shi yasa ko da aka kawo musu soyayyen ƙwai da kaji ba wani ci suka yi sosai ba. Sai bayan an gama komai an nutsu sannan Baffa Ardo ya ta neman afuwar ɗan nasa. Yana faɗa masa cewar abin da ya faru baya cikin hankalinsa ne. Baba Yawale shi ma ya nuna komai ya wuce, har ma yana tambayar ina Gwaggo Shatun. A nan ne Muntari yake cewa ai tun bayan tafiyarsa ba da jimawa ba cikin ikon Allah shi ma ɗanta Kabiru da take ɗaurewa gindi yana wulaƙanta kowa ya faɗa harkar dabanci. A hanyar yawa-yawansa ne ya haɗu da wani hatsabibin boka. A nan ya yi maganinsa ta hanyar sakar masa wani mummunan asiri wanda babu arziki Kabiru ya dawo gida yana jinya. Magani babu wanda ba a yi masa ba, amma ina sauƙi sai wajen Allah. Wanda ko kwana 50 bai haura ba ya ce gagarin kunan. Ko da ya rasu babu wanda ya yi masa kuka sai uwarsa Gwaggo Shatu.
Don mutanen gari sai murna suke yi tunda dama ya addabe su. Amma duk wannan isharar da Gwaggo Shatu ta gani bata sadu da ta daina makirci ba. Ko da yake Allah majiƙan bayansa ne. Sai gashi Baffa da kansa ya gano da idanunsa lokacin da Gwaggo Shatu take zuba masa magani a cikin abinci. A ranar kuwa ne asirin da ta yi wa Baffa ya karye. Daga nan ne Baffa ya ce ta je gida ya sake ta. Haka ta faɗi a wajen tana neman yafiya, wanda san Baffa ya ƙi kula ta. Sai ma cewa yayi sai yayi shari'a da ita akan sai ta nemo masa ɗansa. Da ƙyar mutane suka shawo kansa ya fasa kai ta ƙarar. Sai gashi ba a ƙulla shekara da rabuwa da Gwaggo Shatu ba ta kamu da cutar kuturta wanda kowa nata ya guje ta. Yanzu haka kullum tana can a bakin hayin shanu tana bara. Shiru Muntari yayi sannan ya ɗora da cewa tsawon shekarun nan Baffa ya ƙi ƙara wani auren don ya rantse akan ba zai ƙara aure ba. Tsoron mata yake ji sosai yanzu. Haka ya dinga rayuwa kullum cikin kuka dare da rana, yana addu'ar Allah ya maido masa da ɗansa. Wanda kukan ne ya sa Baffa makancewa baya gani sosai tsawon shekaru 30 kenan da faruwar hakan. Sosai Dadi Muktar suka tausaya wa Baffa Ardo. Lallai in ba kai sa'ar mace ta ƙwarai ba ka dinga ƙetare zira'in wahala kenan kashi-kashi a rayuwarka. Abin da Dadi Muktar kenan ya ce sannan ya yi jigum. A nan ne Baba Yawale yake shaida musu mutuwar matarsa da jimawa. Sun tare da sauran jama'ar gidan da ke wajen sai da suka sha jimamin mutuwar Zulaihat matar Yawale. Ba tashi daga wajen ba sai da Baba Yawale da baffansa Ardo suka yafi juna. A ranar kowa na gidan da kuma 'yan uwan matar Baba Yawale marigayiya aka taru aka yi mata addu'a. Ko da dare yayi haka aka ware wa maza ƙaton ɗaki daban wanda za su dinga kwana. Haka su ma matan, gashi kuma alkunya gare su a garin. In dai aka ce ga mijinka to zai yi wuya ka dinga kula shi sosai a gaban jama'a. Hakan kuwa ba ƙaramin takurawa Khalifa yayi ba. Don kuwa iyakarsa da lollipop ɗin tasa sai dai kallo daga nesa. Shi yasa ya ƙagara su bar garin. Yayin da jikar Baba Muntari Aisha kullum ita ce take yi wa su Dade Muktar da su Baba Ɗahara hidimar abinci da kai su ganin dajijjika duk lokacin da suka so hakan. Shi yasa suka shaƙu da ita. Dan mace ce mai kirki, ga ta da tsananin kunya, ga kyau na usuli. A sa'ance dai za ta kai tsarar momin Amnat. Kullum suna tare, in ka ga sun rabu to dare ne yayi. Ita kam Aisha a ranta abin har tsoro yake bata yadda aka yi har ta saki jiki da baƙin nan haka suka yi mummunan sabo. To ran da suka tafi kuma yaya za a yi kenan, musamman da tasu tafi zuwa ɗaya da Hindu. Komai Hindu ke so za ta yi mata. Haka suka yi ta tarayya gwanin daɗi, wanda aƙalla ba a kasara ba sai da su Baba Yawale suka yi sati 3 cir a garin sannan suka fara shirin komawa gida. Ana yi gobe komawarsu ne Hindu na cikin ɗaki tana rungume da Anta Aisha tana kukan shagwaba, wai ita sai ta bi su. Ita kuwa Anta Aisha murmushi kawai take yi ba ta cewa komai, don ita kaɗai ta san damuwar da ke danƙara cikin ranta. Ana haka ko sai Baba Muntari ya shigo da kansa yana shaida musu kiran Ardo. Ba da jimawa ba kuwa suka tafi dukkaninsu, wato Baba Ɗahara da Mama Zainab sai Hindu da kuma Baby Amnat da ke hannunta da kuma Anta Aishan sai momin Amnat ɗin. Suna shiga sashin Ardo nan suka iske da Baba Ismail sai kuma Dadi Muktar da Dadi Salis sai Baba Yawalan da Khalifa sai kuma Baba Muntarin. Sai da kowa ya nutsu sannan Baffa Ardo ya yi bismillah ya fara da cewa, hakika Baba Yawale ya zo min da al'amari mai girma wanda kuma na ji daɗinsa, wato na furta min da ya yi cewa zai auri Ɗaharatu. Ai kowa na wajen sai da ya ji daɗin farin ciki a ransa, musamman Baba Ɗahara da ta sinne kanta tana murmushi. Baffa Ardo ya ce, to don haka zan so na ji ta bakinki Ɗaharatu, in kin amince, don kada a tauye miki haƙƙi, kunya ta hana ki magana. Don haka ki faɗi gaskiyar abin da ke ranki. Cikin murmushin kunya Baba Ɗahara ta ce, kawu, ai duk mun mallaki hankalin kanmu, don haka babu wata jayayya da zan yi akan hakan. Na amince wallahi. Saura kaɗan Hindu da momin Amnat da Anta Aisha su saki dariya ganin yadda Baba Ɗahara take magana tana ɓoye-ɓoyen fuskarta uwa matashiya mai kunya a gaban surukanta. Da ƙyar suka samu suka gintse kuwa, Khalifa kuwa wani ɗan takaitaccen murmushi ya saki a gefen bakinsa, don shi ma yanayin yadda Baba Ɗaharan ta yi ya ba shi dariya. Baffa Ardo ya ce, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Suka amsa da amin. Ji suka yi Baba Yawale ya ce, ni ma Baffa ina da magana. Daman cewa na yi tun da mijin Aisha ya rasu, tun ba tafi wata ɗaya a gidan auren nata ba, kamar yadda na ji labari. Shine na ce ina nema wa ɗana Muktar aurenta a wajen ƙanina Muntari. Baba Yawale ya dubi Dadi Muktar da ya yi ƙasaƙe ya ce, ɗana Muktar, ina fata za ka karɓi tayin 'yar tawa da na yi maka ko?
Murmushi Baba Ismail da Dadi Salis suka yi, suna yi masa alama da nufin cewa ya yi sa'ar mata kuwa. Suna taya shi murna. Hararen Dadi Muktar shi ma tun lokacin da ya fara ganin Aisha bai san me yasa ta tsaya masa a rai ba. Take burge shi sosai. Kuma ma ai ko da a misali baya son auren, yadda Baba Yawale dai har ya furta, to dole kuwa yayi biyayya. Don haka babu wani ja'in ja ya ce, "Baba, na karɓa kuma na gode." Murmushi Baba Yawale ya ce, "Alhamdulillah." Sannan ya dubi Aisha ya ce, "Aisha, a matsayinki na bazawara, kina da ikon zaɓen miji a duk lokacin da kike so. To don haka shin kina da ra'ayin auren Mukutari? Za ki zauna da shi a matsayin miji na har abada?" Da sauri suka ga Anta Aisha ta ɓoye fuskarta, da gudu ta bar ɗakin tana murmushi. Dariya su Baba Yawale suka yi, don ga alamu tana so kenan, shi yasa ta ji kunya ta bar wajen, yayin da Hindu da su Mama Zainab suka ji daɗin hakan sosai. Shi ma Khalifa ya ji daɗin hakan, sai dai mominsa ya ji ta faɗo masa a rai. Cikin dabara ya saka hankacif ɗinsa ya share ƙwallar da ke fita daga idanunsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ina ƙaunar ki ba da.